الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne da ya daidai da daren 27 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 27 ga watan Julai shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na 17 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibb Nabawi, wallafar babban malami Al-Hafiz Shaykhul Islam Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah maraukakin sarki ya gafarta mishi. Wanda idan ba a manta ba, muna karatun wata doguwar shimfiɗa da sharar fage wadda Sheikh Abu Usama Salim Ibn Eid al-Hilali ya littafin, wadda idan ba a manta ba dai har wa yau Salim yake cewa yana ɗibowa ne daga cikin maganganu waɗanda Ibn al-Qayyim ya yi su makamantan juna amma a wurare mabambanta, dangane da tabbatar da cewa abin duk da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗi na magunguna da cututtuka da harkar kula da lafiya, waɗannan bayanan yana yin su ne daga wahayin da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi. A yau ƙarshen tika-tika tik, insha Allahu ta'ala za mu ƙarƙare wannan sharar fage da shimfiɗa a inda mala ya ce walau rizqa al-abdu taballu'an min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa fahman tamman fi nususi wa lawazimiha lastaghna bidhalika an kulli kalamin siwahu wa lastanbata jami'a al-ulum as-sahiha minhu. ومدار العلوم كلها على معرفة الله وأمره وخلقه, وذلك مسلم إلى الرسل صلوات الله عليهم وسلامه, فهم أعلم الخلق بالله وأمره وخلقه وحكمته في خلقه وأمره, وطب أتباعهم أصح وأنفع من طب غيرهم, وطب أتباعهم وطب أتباع خاتمهم وسيدهم وإمامهم محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أكمل الطب وأصحه وأنفعه. ما لا يتي ولو رزق العبد تضلعا من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Da an azurta bawa da kwankwada da kuma ƙoshi daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da fahimta wa fahman tamman fil nususi wa lawazimiha, da kuma cikakkiyar fahimta ta nassoshin Alqur'ani da sunna da abubuwan da suke lazimtar waɗannan nassoshin, to da bawa zai samu wannan arzikin. Daga cikin bayan Allah akwai waɗanda Allah ya wa sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Abinda wannan magana take nufi shine, idan da Allah zai azurta ka da ainihin wato kyakkyawa kuma ingantaccen ilimi na littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma cikakkiyar fahimta game da nassoshi na Alqur'ani da kuma abubuwan da ke lazimtar su, kun ga wannan maganar magana ce da ke tabbatar maka da cewa Ibn al-Qayyim hamshakin malami ne a cikin ilimin usulul fiqh, domin ba wai fahimtar littafin Allah din ba da kuma fahimtar sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma fahimtar nasoshin, ba ka zama gogaggen malami sai kuma kana fahimtar kaza to ne lazimin shi, kaza ne lazimin shi, me ake nufi da lazimi? Idan na faɗi kaza, wannan abin ne implication ne, ma'anar shi ne zai jawo mini zuwa ga me zai kai, ko da ni zan ce ba haka nake nufi ba. Ko kun fahimta? To ayoyi na Alqur'ani da sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma abubuwan da ake fitarwa na fahimtar su, to suna da lawazim. Misali, in yi muku misali mafi sauƙi wanda almajiri ne yawa malamin shi irin haka, tsakanin Abdullahi ibn Wahab da Imamu Malik. Imam Malik ya ce bai halatta a sa sunan mala'ika ba.
Makruhi ne. Almajirin shi Abdullahi ibn Wahab ya ce ku rabu da malam, shi kanshi sunan shi na ne. To lazumin fatawar shi ya fara aiki da ita, sai ya cire wa kanshi sunan ya canza, don daga ran da ka girma to kana da mallakar sunanka, za ka iya canza wa kanka suna. Ko kun fahimta? Ma'ana lazumin fatawar Imamu Malik da ke cewa bai halatta sunan mala'ika ba, to lazumin wannan fatawar Imam Malik ya fara aiki da ita, ya cire wa kanshi wannan sunan, domin sunan shi sunan ainihin mala'ika ne. Ko kun fahimta jama'a? To amma kasantuwar Imam Malik bai canza ba, ba shi wannan fatawar shi ma kamar ba da gaske yake ba kenan. Ko kun fahimta? To abin da malam ke cewa walau rizqa al-abdu taballu'an min kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa fahman tamman fi nusus wa lawazimiha, da an azurta bawa da kwankwada da kuma ƙoshi daga littafin Allah da sunnar manzon shi sallallahu alaihi wa sallam, da cikakkiyar fahimta ta nasoshi da kuma abubuwan da ke lazimtar nasoshin, lastaghna bi zalika an kulli kalamin siwahu, to da wannan bawa ya wadatu daga duk wani abu wanda ba ainihin littafin Allah ɗin ba. An gani? Da duk wata magana ka wadatu da ita, ba fatawa ba, ba fiqhu ba, ba ijtihadi ba, da baka buƙatar komai, saboda komai yana nan a cikin sunna, ina nan a cikin alqur'ani. To abin da yasa kakan buƙatu zuwa ga fatoyin malamai da ijtihadat, saboda baka cika wannan sharadin ba, Allah bai maka wannan arzikin ba. Amma Allah ya maka wannan arzikin, ba ka da buƙatuwa zuwa ga duk wata magana wadda ba ta Allah ba, baka da buƙatar duk wata magana wadda ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wala istanbata jami'al ulum sahiha minhu, da kuma dukkan ilmomi ingantattu to da bawa ya ciro su daga cikin maganar Allah. Duk wani ilimi in dai ingantacce ne, physics ne, chemistry ne, biology ne, wanda ya kake ga kamar ba su da alaka da littafin Allah, da ka ciro su daga littafin Allah, da ka cika wannan sharadi. To fa babaluka bil ulumi shar'iyya, balle kuma ilmomi na shari'a. Jami'al ulum yake cewa dukkan ilmomi in dai za a ce sahiha ne, dukkan ilimin da yake da accuracy, yake da daidaituwa, ba shirme ba ne, to in har ka cika wannan sharaɗin za ka iya ciro shi a littafin Allah. Amma gazawarka daga ciro wani ilimi daga littafin Allah dalili ne akan cewa Allah bai azurta ka da kwankwada da ƙoshi da ilimin littafin Allah ba, da kuma kyakkyawar fahimtar nasoshi da lawazin ɗinsu. Ina fata an gani. To kaga ashe daga ran da ka amshi wannan gazawar, to kar ka sake cewa dangane da kaza, sai dai ka ce baka sani ba kawai, baka sani ba. Amma fa ka kiyaye me ya ce al-ulum sahiha. Duk wani ilimi na shirme babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna. Amma in dai ilimi ne sahihi na addini ne ko na rayuwa ne, to yana nan a cikin littafin Allah da sunna annabi shi sallallahu alaihi wasallam. To idan ka ga bawa ya kasa fitar da wani ilimi ingantacce a waɗannan wurare guda biyu, to dalili ne akan yana da gazawa dangane da ne, dangane da taballo, bai ƙoshi ba kenan. Yana da gazawa dangane ne, dangane da fahman tamman a cikin littafin Allah da kuma nasoshin. Sai ce domin fa madarul ulumi kulliha ala ma'rifati Allah wa amrihi wa khalqihi, kaiwa da komowar ilmomi gaba ɗayansu a bisa sanin Allah ne da umarnin Allah da kuma ainihin wato halittar shi. Wa zalika, to kun ga sanin irin waɗannan gaɓoɓi guda uku, ka san Allah, ka san al'amarin Allah, ka san halittun Allah, musallamun ila rusul, abu ne wanda an sallama wa manzanni. Manzanni su kaɗai ake da yaƙinin suna da cikakkiyar sanin Allah da kuma me Allah ke so, sannan menene ya shafi bayan Allah. Manzanni ne kawai suke da wannan. Salawatullahi alaihim wa salamuhu, Tsira da amincin Allah su tabbata gare su, su manzanni ɗin, da kuma ainihin wato amincin Allah. Fahim su manzannin Allah a'lamul khalqi billahi wa amrihi, su ne waɗanda suka fi halittun wato sanin Allah da kuma umarnin Allah, wa amrihi wa khalqihi, da kuma sanin halittu ɗin, wa hikmatihi, da kuma ainihin hikimar Allah fi khalqihi game da halittar shi, wa amrihi, da kuma hikimar Allah game da umarnin Allah. Manzannin Allah su suka fi kowa sanin halittu. Manzannin Allah su suka fi kowa sanin me Allah ke so. Su suka fi kowa sanin wace hikima ta sa Allah ya halicci kaza, kuma wace hikima ta sa Allah ya umarni da kaza. Wa tibbu atba'ihim, to likitancin mabiya su manzanni din, asahhu wa anfa'u, ya fi inganci da amfani min tibbi ghairihim, fiye da ainihin wato likitancin wasu waɗanda ba ainihin wato su annabawa ɗin ba, wato ba su mabiya annabawa ɗin ba. Wannan magana abin da take cewa mabiya annabawa to likitancinsu ya fi inganci fiye da likitancin wasu waɗanda ba mabiya annabawa ba. Wa tibbu atba'i khatamihim, sannan likitancin mabiya cikamakin annabawan, wa sayyidihim, da kuma shugabansu, wa imamihim, da kuma limaminsu, Muhammad bin Abdullah, wato Muhammad dan Abdullah, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim, Allah ya daɗa mishi aminci, su ma annabawan Allah ya daɗa mishi tsira da aminci. Akmalu tibbi, to likitancin mabiya annabi shi ya fi cika, wa asahuhu, kuma shi ya fi inganci daga cikin likitanci, wa anfa'uhu, kuma shi ya fi amfani daga cikin likitancin. Ku dubi yadda matakai take. Ilimin annabawa shine ya fi ilimin duk wani ilimi da za a ce na wasu mutane game da likitanci. To kuma ilimin mabiya annabawa shi ya fi inganci fiye da ilimin waɗanda ba mabiya annabawa ba daga cikin ilmomin likitanci. To daga cikin mabiya annabawa, mabiya annabi sallallahu alaihi wa sallama, ilimin su na likitanci ya fi inganci fiye da ilmomin likitanci na sauran mabiya annabawa. Sai malam ya ce wala ya arifu hadha illa man Arafa tibban nasi siwahu. Babu wanda zai san wannan sai wanda ya san likitancin wasu mutane waɗanda ba su mabiya annabawan ba, wa tibbahum, kuma ya san ainihin wato likitancin su waɗannan mabiya annabawan. Sannan sun mawazana bainahuma, sannan sai gwada tsakaninsu. Ba wanda zai san waɗannan maganganu da muke faɗi sai wanda ya san likitancin sauran jama'a da kuma likitancin mabiya annabawa, sannan ya auna tsakani. Fahina idin yazharu lahu tafawut, a wannan lokacin ne zai iya gane fifiko, wato fifiko zai bayyana gare shi. Wa hum asahhul umam uqulan, su musulmi mabiya fiyayyen halitta su ne suka fi dukkan al'ummomi ingancin ƙwaƙwale da hankula, wa fitran da tunani, uqul hankali, wa fitran da kuma tunani. Hankali da tunani na musulmi ya fi hankali da tunani na dukkanin sauran mabiya annabawan ma. Wa a'zamuhum ilman, mabiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sun fi girman ilimi fiye da saura mabiya annabawa. Wa aqrabuhum fi kulli shay'in ila al-haqq, sannan akan komai mabiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama su suka fi kowa kusanci dangane da ainihin wato gaskiya. Li'annahum, domin su khiratu khalqillah, na khiratullahi min al'umam, su ne zaɓaɓɓun Allah daga cikin al'ummomi, wato su ne Allah ya zaɓa daga cikin al'ummomi. Kama anna rasulahum khiratuhu min ar-rusul.
Kamar ainihin wato yadda shi ma manzansu shi ne zaɓin Allah daga cikin ainihin manzanni, wato Allah ya zaɓe shi ya fifita shi, shine ma'anar khira, ba khaira ba, khira haka ake karantawa, wato wanda ya zama an zaɓe shi. Wal ilmu allazi wahabahum iyyahu, ilimin da Allah madaukakin sarki ya yi musu baiwa da shi, wal hulm wal hikma, da dangana da hikima, amru al'amari ne wanda la yudanihim fihi ghayruhum, babu wani su wanda ya kusa da su a cikin shi. Da ilimin musulmi da haƙuri da dangana da hikima, ƙwarewa da gogewa ta musulmi, al'amari ne wanda babu wani wanda ba su ba da ya kusa da su. Waɗannan maganganun jama'a waɗanda Ibn al-Qayyim zai cike mana karatun nan nashi a yau, idan fa kana auna halin da musulmi yau suke ciki, to zaka ga tufka da warwara, zaka ga anya Ibn al-Qayyim gaskiya yake faɗi kuwa? Saboda mafi yawancin abubuwan da yake siffanta musulmi da su a yau, da wahala ka ɗaga musulmi ka haɗa shi da Kirista ka ga haƙiƙaninsu. To wannan baya nuna Ibn al-Qayyim yayi ƙarya, baya nuna kuma waƙe inda kai kake gani a zamanin ka shine gaskiya. A'a, musulmin ne suka watsar da musulunci. Abinda magana take nufi, matuƙar musulmi sun adantu, sun siffantu da siffofi na musulunci na gaskiya, dole za a same su sun fi kowa basira, sun fi kowa ilimi, sun fi kowa hikima, sun fi kowa tunani da kaifin hankali. Sai ka karanta wannan littafin na Ibn al-Qayyim zaka tabbatar da haka. Da ka rubuta littafin kamar da muke ta dandana kullum ne, amma me yake faruwa? In ka karanta littafin zaka rikice, saboda kawai zaka koma ne ka ce kai, malaman musulunci suna da karatu. Da farko tukuna shirya littafin da tsara shi da irin yadda kowane babu yake ɗaukan wani salo wanda ba irin wanda ya gabace shi ba, ba irin wanda zai zo bayan shi ba, har ƙarshen littafin. Sai ka ce yaushe ya zauna ya tsara wannan, a cikin waɗannan littafai? A'a, ko ɗaya. Kawai ganin ya babu abin yi ne ma wani takamaimai, don haka bari ya ɗan cike lokacin shi da wannan abu. Haka za gan su ko yanzu manyan malaman duniya ne, sai gan shi da la'asar yana zaune a gaban Ka'aba da yan takardu, sai ga yana rubuce-rubuce, a daidai lokacin da ko kuma mutanen ku suna nan suna tsegumi, ana nan ana tunanin cewa to yanzu in wani ya fito takara yaya za a yi, yaya za a yi, yaya za a yi, ana ta tsegumi a lokacin su kuma suna nan suna aikin Allah. Ina fata an gane. To wannan ina tabbatar muku da cewa kar ka taɓa fahimta cewa Ibn Qayyim ya yi shakki faɗi ne saboda kawai a yau baka ga musulmi da waɗannan sifofin ba. Dan akwai wata magana wadda ba da jima wannan zai zo ya yi ta ba, sai ka kamar mata fi kowace zama toka da warwara ga zamanin da kake ciki a yanzu, saboda za ka ga inda ya nuna musulmi ne ke gaba da Yahudu da Nasara tun a wajen ɗabi'a tukuna kafin a kai ga kauniya. To a yau sai ka ga in ka haɗa musulmi, in ka haɗa mu'amala da musulmi ta kasuwanci, sai ya baka kunya, sai ka ji takaici. In kai alkawari da musulmi haka, duk abin da ya haɗa ka da musulmi sai ka ga saɓanin haka. Alal aksi kuma in ka je ka haɗa da wanda ba musulmi ba, sai kuma kai ta ganin abubuwan sun fi tafiya daidai. Ha, abin da Ibn Qayyim yake nufi, matuƙar musulmi za su tsaye akan addinin musulunci, su siffantu da waɗannan kyawawan ɗabi'u, to madalla, kamar shuka ce a yayyafa mata ruwa. Ruwa ɗabi'a ne, ita ɗabi'a ce, sai ka ga kawai tana ta yin shar shar, tana ta yin haske ko da babu komai. Ka je ka dubi ciyawa, wake nome ta, ma'ana wake mata noma, wake zuba mata taki? Ɗabi'a ce ta haɗu da ɗabi'a, ɗabi'a ta haɗu da ɗabi'a. To dukkan musulmi in har yana nan a mutum wani abu bai gurɓata shi ba, ya haɗu da littafin Allah, ya tarbiyyantu da tarbiyyar da ta zo daga al'adu da maganganu na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ɗabi'un shi, Shikenan sai ga kamar yadda waccan koriyar ciyawa, ba noma ba taki, ba wanda ke mata wani gyara, amma sai ka ganta ruwa ne kaɗai ke zuba a kanta, amma sai ga ta yi koriya fatau, ta yi sharna. To haka za ga musulmi. Amma musulmi ya rabu da musuluncin, to gaskiya ba shi ne Ibn al-Qayyim yake magana a nan ba. Wannan kuma sai an je wani wurin za a ji karatu a kan shi. Allah ya taimaka. وقد روى الإمام أحمد في مسنده من حديث بهز بن حكيم عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. حقيقة إمام أحمد يا رويتو أتكلم لتافنش المسند daga hadisin Bahaz dan Hakim. Bahaz ya ruwaito daga mahaifin shi, daga kakan shi, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce wannan isnadi ne hasanun. Ka karanta littafin Al-Ba'ith al-Hathith tare da sharhin shi Ikhtisar Ulum al-Hadith. Isnadul Bahz dan Hakim an abihi an jaddihi isnadi ne hasan. قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنتم توفون 70 أمة، أنتم خيرها وأكرمها على الله. Ku ɗinnan ku ne kuke cika 70 na al'umma. Ina ma'ana wannan hadisin? Ina ma'ana wannan hadisin? Ko al'ummar musulmi ku ne kuke cika kashi 70 na wannan al'umma a wajen alheri da nagarta da ilimi, wato tun daga kan Annabi Adam har na ƙarshe. Wannan al'umma ta musulunci, duk inda aka tashi fitar da wani percentage da wani statistic na alheri, to musulmi suke da kashi 70. Sauran al'ummomi kuma kaf su ake rabawa 30. Ko kun fahimta? Yau yake cewa antum tufuna 70 umma, ku ne kuke cika kashe 70 na al'umma akan komai. Antum khairuha, saboda ku ne mafi alherin dukkan al'umma. Wa akramuha, ku kuka fi girma da daraja da ɗaukaka da matsayi alallahi, a wurin Allah. Ku koma Qur'ani ku ga me Allah ya ce: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Daga cikin al'ummomi ku ne kuka fi kowa alheri da nagarta. Fa zahara asaru karamatiha ala Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan tasiri na darajar da wannan al'umma take da shi a wurin Allah mai tsarki sai ya bayyana fi ulumihim, a wajen ilmominsu. Ko kun fahimta? Idan kuna fahimtar maganganun da hadisin ke cewa al'ummar musulunci su suke da kaso 70 na alheri ko, to wannan tasiri da wannan percentage da wannan aggregate da menene menene duk da zaka faɗi na ƙididdiga sai ya bayyana a wajen ilmominsu. A wajen ilimi ma musulmi su suke da kaso 70, sauran duniya al'ummomi aka raba musu kaso 30. Sannan wa uqulahum wa uqulihim, da wajen hankulansu, a wajen hankali ko kuke riƙe da kaso 70, ma'ana layan shiya kaso mafi tsoka. Wa ahlamihim, da kuma tunani. Tunani na ku musulmi kun fi zurfin tunani da kaifin basira. Sannan da fitrihim, da kuma ainihin halitta, wato tsayawa akan fitra salima. Ko kun fahimta? Yaya Allah ya halicci bayi, yaya Allah yake son bayin shi halittun shi su kasance, ku ne kuke da wannan siffar. Malam ya ce wa humul ladina uridat alaihim ulumul umam. Su al'ummar musulmi su ne aka gitta musu, aka gabatar musu da ilmomin al'ummomi qablahum, kafin su, wa uqulihim, da kuma ainihin wa uqulahum, da kuma hankulan al'umma, wa a'malahum, da ayyukan al'ummomi, wa darajatihim, da ainihin darajojinsu. Me wannan hadisi, me wannan magana take nufi? Al'ummar musulmi da aka tattara dukkanin ainihin wato al'ummomi da ilmominsu, sai aka gabatar a gaban al'ummar musulmi da kaifin basira na duk wata al'umma da ayyuka da darajojinsu. To duk lokacin da aka gaya maka cewa ka ga asusun wani ₦10,000 ya tara, kai in ka tashi ne ake zato daga gare ka? Za ka tara fiye da haka. Wato gabatar maka da aikin wani wanda ya kafin kai na sa ka samu ƙwazo da karfashi ka wuce shi. Shi ne abin da ake cewa.
Su al'ummar nan ta musulunci, su Allah ya gabatar musu da ayyuka na waɗanda suka halice su da darajojinsu da duk wani muƙami nasu. Fazdadu bi zalika ilma, da waɗanda suka gabace su. Don haka fazdadu bi zalika ilma, sai waɗannan al'umma ta musulunci sai suka ainihin wato ƙaru da ilimi, domin ne don an gabatar musu. Don haka ya ce bizalika, da ganin haka to sai suka ƙara wa huluma, haka suka ƙara wajen abin da ya shafi tunani, wa uqulan, kuma abin da ya shafi kaifin hankali, ila ma afada Allah subhanahu wa ta'ala alaihi, zuwa ga abin da Allah ya kwararo musu min ilmihi, na ilmin shi, wa ilmihi, da kuma basirar shi da kaifin tunanin shi. Kuna fahimta jama'a? Walidhalika, malam ya ce dan haka kanat tabi'atu damawiyya lahu, tabi'a ta jini musulmi suke da ita, wasufrawiyya lil yahud, tabi'a ta ruɓaɓɓen ruwan ƙurji ita kuma ita ce siffa ta Yahudawa, wal balghamiyya, tabi'a kuma ta majina, lin nasara, wannan ita kuma ta nasara ce. Wannan wani misali ne wanda sai ka natsu da kyau za ka ainihin iya gane shi. Allah kiyaye, kullum ba mu da abin nan jama'a, kamata kullum za a yi darasi a rinka tattala a ajiye. Allah kiyaye. Shikenan kawai kowa ya zauna a yi. Wato abin da ake magana addam as-sufra al-balgham, jini. Dubi jini ka gani. Jini in ka dube shi da kyau ɗabi'a ce ta halitta. Don haka sai ka ji an ce wane jinin wane ne, ba ka taɓa jin an ce wane majinan wane ba ne, wane riɓin wane ne, a'a, wane jinin wane ne. To musulmi su suke da ɗabi'a ta jini, ɗabi'ar jini, wato musulmi suna nan a bisa ɗabi'a. Su kuma yahudu fa kamar ƙurji ne ya riɓa ya riɓa ya riɓa, in aka matso shi me ke fitowa? Wannan riɓaɓɓen ruwa. To wannan sifa irin ta yahudu kenan. Ina fata an gane wannan abin da ake nufi. Ya lalace kuma yana tare da sharri, ya lalace yana tare da sharri. Waɗannan fa gaba ɗaya sun lalace, ba su da amfani. Dubi majina, duk sanda ta fito to ba ta da sauran amfani, ba ta da sauran ma'ana. To wannan sifa ce ta Yahud, wannan sifa ce ta Nasara. Abin da ake nufi shine ka ɗauko kwatance da misalai da siffofi da Ibn al-Qayyim ya siffanta musulmi da su. To shine sai siffanta su da cewa don haka su musulmi su suke da ɗabi'a ta jini. Wato Allah ya sa kuna fahimtar me yake nufi da ɗabi'a ta jini, shine al'aslu kenan, wato suna nan a asalin yadda halitta take. Amma asalin in ka ga riɓaɓɓen ruwa na ciwo, asali ba haka yake ba. In ka ga riɓaɓɓiyar majina da ta fito, asali ba haka take ba. Da wannan riɓaɓɓen ruwan ƙurji da majina datti ne da wata tarka-tarka ta wani ɓangare na jiki suka fita. To amma wannan ita tana cutarwa, wannan kuma ta riga ta lalace. Don haka mafi sharrin halitta a duniya su ne Yahudu. To idan Nasara Kirista bai zauna kusa da Bayahudu ba, yana da daɗin zama, ba shi da matsala. Don shi yakan zama dam useless, ba shi da wani amfani kawai. Ka duba da kyau ka gani, duk inda Bayahudu yake to sharri da makirci yana nan tattare da wurin. Zai fassara mana.
To duk inda nasara yake shi kuma to matacce ne, ba shi da amfani. Kuma farko farkon ko ƙarshen Fatiha ka ga yadda Allah madaukakin sarki ya siffanta kamar yadda malaman tafsiri suke faɗi. Ghairul maghdubi alaihim, waɗannan Allah ya fushi da su, waɗannan ku abdallin ne, abin a ji tausayin su ne, sun ɓata ne, sun ɓata ne, fagamiya suke. Waɗannan ku shegantaka ce, don haka Allah ya fushi da su. Shi yasa ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku. Sai ya ce wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Sai ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhban. Yace saboda a cikin su akwai masu wa'azi, su ne qissis, wa ruhban, akwai masu zaman suna bauta. Yahudu ba malami a cikin su. Dan ya yake nufi da malami? Wanda ya san abin da yake, ya yarda da abin da yake, hawa wani wa'azi. Yahudu yaushe zai bata wa kanshi lokaci? Annabin da Allah ya aiko musu ma ba su kare lafiya da shi ba. Ma'ana su gangariyan yan iska ne, kuma masu yin iskanci, iskanci mai rijista. Karanta Qur'ani kaf, za ka ji waɗannan siffofin tattare da su. Musa, da wa kake magana? Ba Allah kake magana? Eh, to ba za mu yarda ba. Arina Allah jahara, inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Duk waɗannan kalmomi ne na Yahudu da Allah ba mu labari a Qur'ani. To sai malam yake cewa ولذلك كانت الطبيعة الدموية لهم, dan haka tabi'a irin ta jini, wato asali kenan, to ta musulmi ce. Wasufrawiyya lil Yahudi, sannan gurɓatacciyar ɗabi'a kuma ta Yahudu ce. Wal balghamiyya, riɓaɓɓiya kuma mai siffa da majina, lin nasara, ta nasara ce. Walidhalika ghalaba ala nasara albalada, dan haka gidadanci yawa ga nasara. An gani nasara, kirista ba gidaje ne gaskin da riɗi, bai da fasaha, wa qillatil faham, da ƙarancin fahimta, wal fitna, da ƙarancin basira. Wa ghalaba ala al yahud al huzn, su kuma Yahudawa baƙin ciki ne yawa gare su, wal ham, da munkufurci, wal gham, da ɓacin rai. Waɗannan kalmomin kowace ka iya fassara da kowace. Alhuznu damuwa, alhammu baƙin ciki, algham munkufurci, wasigar da ƙasƙanci. Kullum ka ga da Yahudi a cikin ƙunci yake, da baƙin ciki da ɓacin rai, yana wa kanshi fatan sharri kamar yadda yake wa wani shi. Sannan duk abu na ƙasƙanci da Yahuda zai iya. Yahudawa su suka fara shutin kamera a kan mace tsirara da namiji na saduwa da ita da sunan bluffing. Akan ne akan za ta samu kuɗi. Da Yahudiya ita ta fara buɗe farjinta kare ya sadu da ita, a sanya ainihin a bidiyo, a sanya a kamera, a yada. Don ne? Don za ta samu kuɗi. Shine asigar, ƙasƙanci. Ko kun fahimta jama'a? Wato ƙasƙanci wanda gaba ɗaya saboda kai ka gama lalacewa, ka zama banzan dangi, duk wani abu na zubewar mutunci ba ruwanka. Za ka samu kuɗi, za ka biya wata buƙata, kawai za ka iya yi. Shi ake nufi asigar. Wato ba wai jin ƙasƙanci a rai ba, a'a, ba abin da ya shafi da Yahudu, komai zai iya yi. Ko kun fahimta jama'a? Sannan sai yake cewa wa ghalaba alal muslimina al aqal, su kuma musulmi kaifin hankali, wa shaja'a da jarumta, wal faham da fahimta, wal najda da agaji, wal farah da farin ciki, was surur da hasken zuciya, su kuma sai suka galaba akan musulmi. Wa hadhihi asrar, Ibn Qayyim ya ce waɗannan wasu sirrori ne, wa haqa'iq, kuma waɗannan wasu tabbatattun maganganu ne, inna ma ya'rifu miqdaraha man hasuna fahmuhu, kadai wanda yake sanin darajojin waɗannan maganganu shine wanda fahimtar shi ta kyautatu.
Wa latifa dhihnuhu, sannan kuma kaifin basirar shi yake da ainihin wato sauti, shine mulatafa din, ya zama yana da kaifin basira mai sauti. Wa ghazara ilmuhu, sannan ilimin shi ya yana da yawa. Wa Arafa ma inda nas, sannan ya san irin abin da ke wurin mutane na ilimi. In ya auna da abin da ke wurin musulmi, to shi zai iya gane bambanci. Billahi tawfiq, dacewa da gamdakatar a wurin Allah take, ko muna neman Allah ya ba mu. Wannan maganganun da Malam Salim ya tsukuro su, jama'a, ya tsukuro su ne a mabambantan wurare a cikin littafin Tibbin Nabawi. Kamar ko in ka taɓa halartar wani taro na ƙaddamar da wani littafi da za ka ji an ce professor ko doctor wani shine zai book review, sai ɗan ɗibo daga nan, ya ɗan ɗibo daga nan, ya ɗan ɗibo daga nan, abstract ya ɗan haka. Abin da Malam Salim ya wa littafin kenan. Don haka waɗannan maganganun da muka karanta na ƙarshe su ne ƙarshen littafin Tibbin Nabawi. Ya rinka ɗibowa daga farko da tsakiya da ƙarshe, haka yana kawowa don ya tabbatar maka da cewa Ibn al-Qayyim ya rinka dandana ɗin, ya rinka kai da komowa akan nan na ga wannan magana cewa babu shakka ilimin da annabawa ke da shi game da tibb kamar ilimin da annabawa ke da shi ne game da ibada da sauran abubuwa na aƙida, ba daga gargajiya suka samu ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a, waɗannan su ne bayanan da ainihin Malam Salim ya ɗibo su waɗanda suna da matuƙar muhimmanci. Idan ba ku manta ba, mun tattauna waɗannan bayanai tun daga farkon muƙaddimar wannan littafi wadda ainihin shi Salim ya sa wa Sahih Tibbin Nabawi, a inda ya fara bayani dangane da yadda ainihin musulunci ya ba da muhimmanci dangane da kula da ɗan adam, wanda shi ɗan adam ɗin Allah ya sanya shi a matsayin khalifa a bayan ƙasa. Ina fata an gane. To waɗannan bayanai ne waɗanda babu shakka jama'a ya kamata ɗan adam ya gane menene yasa aka aje shi a duniyan nan, sannan kuma da aka aje shi a duniyan nan duk abin da ke sararin samaniya da na ƙasa aka ce an yi don shi ne. Sannan ya sake ɗibo wasu maganganu waɗanda ke tabbatar da babu shakka addinin musulunci ya ba da muhimmanci dangane da kula da lafiya, da kuma bayanai dangane da cewa addinin musulunci tun farko-farkon zamanin sahabbai da tabi'ai bai sassauci dangane da bincike dangane da al'amuran magunguna ba. Sannan ya ɗan zo mana wani tsokaci taƙaitacce ƙwarai da gaske game da littafin At-Tibbun Nabawi, wanda za mu dawo kan wannan mas'ala zo mu ainihin tattauna, da kuma taƙaitaccen tarihin yadda malamin ya rubuta littafin, da kuma in an dubi littafin da yadda wasu ainihin littattafan suke, to da irin yadda littafin yake da fifiko a kansu insha Allahu ta'ala. Sannan shi Malam Salim wacce hidima ce wa wannan littafin? Mun ji cewa ya tace littafin daga hadisai waɗanda suka ba'ifai da munkarai, ya tabbatar da hadisai kyawawa da ingantattu. Sannan ya yi ta haƙiƙin wasu da yawa daga cikin nasoshin littafin. Sa'annan mustalahatul ilmiya, wato wasu kalmomi waɗanda sun shafi ilimin likitanci ne, ya rinka tattaunawa dangane da su. Sannan ya zo kawo mana dogon darasi wanda shine muka zo ƙarshen shi a yau, dangane da irin tsarin da addinin musulunci yake da shi wajen kula da ainihin lafiya, da kuma irin tasirin da kula da lafiya ke da shi wajen tsare lafiyar mutum guda da kuma ainihin wato tarin jama'a. Sa'annan da kuma irin yadda lallai ake da matuƙar buƙatuwa zuwa ga shari'a Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da abin da ya shafi harkar magunguna da kuma harkar kula da lafiya. To a nan ne inda muka je gyara ga wasu manyan malamai irin su Alqadi Iyad da Ibn Khaldun, waɗanda ke ganin cewa abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke faɗi na harkokin magunguna da makamantansu ba abubuwa ne da ke zuwa ta hanyar wahayi ba, sai dai ijtihadi ne. Malam ya ce ba a musun cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ijtihadi, amma kuma ijtihadin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ijtihadi ne wanda Allah baya barin shi akan kuskure ko da yayi kuskure. Amma cewar tabbatacciyar magana ita ce duk abubuwan da yake faɗi dangane da harkokin lafiya da kula da lafiya da magunguna da cututtuka abubuwa ne waɗanda suke da alaƙa kai tsaye da ainihin wato gaskiyar lamari, wahayi wanda ya zo daga Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan su ne bayanan da ainihin muka shirya za mu gabatar insha Allahu ta'ala a cikin wannan tsari.
Karatunmu na gaba za mu ainihin tsara shi ne a matsayin wata lacca mai zaman kanta, amma kuma lacca za ta zama a cikin jeren biyar wannan karatu, kamar yadda wannan da kake kallo da saurare shine ƙasar na 17. To karatu na gaba insha Allah ta'ala lacca ce akan tarihin likitanci a duniya, amma a bisa bincike da haskakawa ta addinin musulunci. Saboda haka idan kai likita ne wanda kai karatun likitanci ko harkar pharmacy a ƙarƙashin karatun bature, mai yiwuwa irin yadda za mu dubi tarihi da kuma irin yadda kai kuma za ka hango shi to su sha bamban. Ma'ana mu za mu kawo tarihin likitanci ne a duniya, ba wai a musulunci ba, ba a ƙasashen Larabawa ba, a duniya menene tarihin kula da lafiya da bincike dangane da magunguna da kuma bayar da magunguna da amfani da su, da kuma tarihin likitoci da makamantansu. Amma waɗannan bayanan da za mu gabatar ne a bisa haskakawa ta binciken addinin musulunci. Sannan gaba ta biyu da wannan lacca ta mu za ta ba da muhimmanci ita ce akan tarihin al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya insha Allah ta'ala. Za mu yi wannan tarihin nashi a taƙaice. Wane ne Ibn al-Qayyim? A ina aka haife shi? Suwaye malaman shi? Suwaye ɗaliban shi? Yayaye neman ilimi? Waɗanne tafai ya karanta? Waɗanne tafai ya tara? Waɗanne tafai ne ya rubuta? Sannan yaya manhajiyar shi take adda'awiyya? Menene ya kai shi zuwa ga rubuta wannan littafin at-Tibb nabawi? Za mu tattauna wannan. Yaushe Ibn al-Qayyim ya rasu? Waɗanne irin gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi ya fama da shi su a cikin rayuwar shi? Sa'an nan sai kuma mu zo mu faɗi manhajiyar mu wadda za mu karatu a kanta, wadda a wurare da dama tun farko farkon karatun nan mun faɗe ta. Wani tsari ne za mu ɓullo wa karatun littafin nan? Wace nuska za mu riƙe? Yaya za mu ainihin ɗauki karatun littafin? Duk za mu tattauna waɗannan abubuwa insha Allahu ta'ala idan muka zo a karatu na gaba. Waɗannan su ne bayanan da za mu taƙaitu a nan insha Allahu ta'ala. Sai dai za mu buɗe fagen tambayoyi da istifsarat, amma akan abin da ya shafi karatun tun daga ranar shi ta farko har zuwa yau da ainihin wato muka karkare wannan muqaddima, wadda insha Allahu ta'ala wannan ƙasar na 18 da zai biyo baya zai zama kamar mai ɗaurin aure ne tsakanin ita muƙaddimar da kuma madarar karatun littafin. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Tambaya ƙofa a buɗe take, amma akan abin da ya shafi waɗannan matsaloli kaɗai waɗanda muka tattauna. Na'am. Wa alaikum salam. Daga muryarka sosai malam.
Na karatun da muka yi can baya.
Eh.
Na magana shi likita ya kamata ya kula da yanayin mara lafiya.
Eh.
Da irin maganin da zai ba shi.
Na'am. Wato daga muryarka sosai malam.
Wato da karatun mako baya na magana ya kamata da shi likita ya san halin mara lafiya da irin maganin da zai ba shi da ko adadin kwana kaza misali.
Na'am. Na'am.
To a ƙarƙashin wannan malam, kamar ita mai ciki, to sai aka zo da ita, to ga ta kuma cikin ya ɗan girma haka, to kuma da ta fahimci akwai aljanu a jikin to malam, a nan a wannan lokacin saboda tunanin cewa ga ta da tsohon ciki, kada ta yi mata karatu aljanin ya girgiza ta sosai za ta wahala. To a nan malam mutum zai iya kulawa da wannan ɓangaren ya ce to bari ya ba ta magani zuwa in ta haihu lafiya, sannan a dawo a ci gaba da karatu ko kuwa?
Wato ai waɗannan matsalolin fa kullum da za ka iya ɗaukar fatawa guda ɗaya ka ɗora a kai. Haka akwai aljanin da an yi karatu kawai shikenan sai mara lafiya ya atishawa sai ya fita. To in ya zama wannan aljanin ta irin wannan ƙubailin ne, kaga tana da ciki ko ba ta da ciki ba zai galabaitar da ita ba. Don haka ya danganta ga yaya ka ganta, yaya ka fara mata karatu, yaya wani irti'ashat, wani irin rawar jiki ne da kaduwa kaga tana yi. To yaya kake fahimtar wannan irin irti'ashat yake da alaƙar da cikinta? Sai ka saurara, in abin yayi tsanani sai ka biyo ta wata hanyar. Wannan shi ne insha Allah.
Na'am. Wa alaikum salam.
Dangane da wa ainihin wanda ke musulmi ga ruƙuya.
Na'am.
Galiban sukan zo da niyyar su anshi magani, to sai su yi bayanin lalura. To amma kai idan ka fahimci cewa akwai aljani tare da ita, to sai ka ɗan ce ba laifi, kamar yadda muke sai mu ɗan bijiro, sai mu ce mata to za a yi maki addu'a. Kina so? In kina so da ya ce sai wata ce ita ba ban ba abin da ya dame ki, ce za ta samu lafiya, ba abin da ya dame ki. To kamar irin wannan yanayin na kamar ka ɗan bijiro mata ya kamata a miki kaza. To shi ma nan ba wani
Babu laifi, ai hadisin Abu Sa'id ai haka yake nunawa. Domin abin da suka ce wa Abu Sa'id, ai abin da suka ce wa jama'a Abu Sa'id, hal min raqin, saboda su kafirai ne amma sun san cewa akwai ruƙuya kuma wadda al'adar Larabawa ake yi. Abu Sa'id yana sane da cewa ba musulmi ba ne, amma kuma sai ya gabatar da ruƙuya al-islamiyya. Ma'ana mutum ya zo wurinka da neman magani, sai ka fahimci magani ba magani ne kaɗai za ka bashi na ci ko sha ko shafawa ba, yana buƙatar sai ka haɗa da yi mishi addu'a. In ka ga akwai maslaha wadda ta hukunta haka za ka iya yi, babu laifi. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
An yi bayani dangane da abin da yadda ƙasa take da tasiri wajen kawar da najasa yayin da mutum ya je har a ciki sai kai bayanin cewa shi sa suka bincike game da sabulun suna ganin sun samo wasu sinadarai wanda yake da alaƙa da ƙasa.
Na'am. Na'am.
Ƙasa da sabulu. To sabulu na biyu wanda shi kuma bayani a wani lokacin da lura a kai shi ne ke tambaya shi ne sabulun salo. Da ke in mun lura da sabulun salo a salatan zai ga yana da alaƙa domin toka ne, shi ma zai iya tsayawa irin wannan matsayin.
Ai kuma ƙasa ke mai zaman kanta, shi yasa akwai darasi na musamman wanda Ibn Qayyim zai tsokaci a kai. Saboda haka zaka ga kowane irin abin wani za ka yi tunani, amma to ka ba su da wata alaƙa da ƙasa, don ba ƙasa ake ƙonawa.
To wato yadda shi sabulun salo ke da ƙarfi wajen kawar da wari ko ƙarni ko
Ban da wannan har cututtuka yana magani shi sabulun salo din. Amma kada abin da wancan lokacin muke magana, wato irin sinadaran da suka dubi ƙasar take da shi wajen kawar da irin waɗannan ƙwayoyin cuta, su ne sai suka je suka yi su artificial, sai suka yi su waɗanda wato na je kana yake ko wanda yin ɗan adam ne, shi ne sai suka saka a cikin sabulun Dettol. To sabulun salo kuma shi wani abu ne mai zaman kanshi ƙwarai da gaske. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Eh. Na'am. Karantawa ake ana tofawa a wurin. Eh, karantawa ake ana tofawa a wurin. Na'am. Na'am. Wato asalin zindiq kalma ce asali ta abin nan ta Farisanci, ba Larabci ba ce, zandaka. Amma sai Larabawa suka are ta saboda wallahu alam ko dai kusancin su ko kuma harka ta gwagwarmaya addinin Musulunci. Asalin kalma ko a can Farisancin suna nufin mugun mutumin da ya kulla mugun abin da ana da yaƙinin ba zai gyaru akan wannan mugun abin ba, shi suke kira zindiq. Na haka da Larabawa suka aro ta suka taho da ita sai suka bata wannan ma'ana. To amma sai suka ɗauka to wannan wato akhbaf min munafiqi, ya fi munafiki barna. To kuma kalmar munafiki ita ce mummunar kalma a Larabci da za a siffanta mutumin da ya kulla wani mugun abu a ran shi. To sai suka ga to ga wata kalma da Farisawa ke da ita wadda ta fi kaiwa matuƙa, kawai sai suke amfani da ita. Sai a ce munafiki ne wani, wani zindiki ne. Don haka za a ga Sayyid Sabiq a cikin Fiqh Sunna ya gama tattaunawa dangane da me ake nufi da munafunci, sai kuma ya kawo dangane da me ake nufi da zindiƙanci. Don haka martaba ta farko ita ce mutum ya zama munafiki, Allah ya kiyaye, ba a ce martaba ba. Wato dai lalacewa ko mataki na farko shine ya zama munafiki.
To amma munafiki ana iya gane tuban shi, to amma zindiki ba a iya gane tuban shi, domin so da dama, kamar yadda na gaya muku, abin da suke nufi da zindiki shine mutumin da ya lalace a cikin munafunci, lalacewar da shi kanshi bai san yadda zai iya gyaruwa ba. Yiwuwa garin gyaruwar, garin kalmomin gyaran sai sake kwafsawa, saboda shi ya riga ya gurbi a cikin haka. Allah ya kyauta. Wa alaikum salam.
Wannan yi wanda yake ba musulmi ba a Ya tsaye a kan cewa sai yana rashin lafiya ne ko har da wasu bukatu
Eh. Har da bukatu ne babu sharri a ciki.
Misali, kamar yana neman wani shugabanci ne ko wani abu ne, ce wani suna neman ayari kaza ko kuma matsayi a wuri kaza, da Allah sun zo wajen shi ne su yi.
A irin waɗannan halayen ai akwai cutarwa ga musulmi. Babu inda wani wanda ba musulmi ya taɓa samun wani iko akan musulmi sai ya cutar da su. Shi yasa Sayyidina Umar a akwai lokacin da a ƙasar Sham, da yake ƙasa ce ta Kiristoci, suka ɗauki wani Kirista sai suka ba shi SSG, ana Secretary to the State Government, wani shi ne sakataren gwamnatin yankin Sham ɗin. Sai Umar ya aika musu cewa su cire shi. Sai suka ce ba su da musulmi da ya yi karatu kamar shi, wanda yake da ilimi kamar shi. Sai Umar ya ce, to yanzu shi in ya mutu ya za ku yi? Idan ya kwanta ya rasu, shi kenan sai a wargaza gwamnati, ko ba za a ɗauko wani a sa a ci gaba da nuna mashi aikin har ya ɗauki hannu? Za ku yi ko? To ku fara haka tun yanzu. Saboda haka ba daidai ba ne kenan ashe ka yi mishi addu'a akan wai ya samu kaiwa ga wani matsayi wanda in har ya kai ga wannan matsayin, to ka tabbatar da cewa duk inda musulunci yake sai ya cutar da shi. Yanzu ku dubi shirman da ya faru a majalisa makon da ya gabata akan shi wannan ɗan uwan ɗayan abokin tafiyar ɗayan, Sunusi Lamido Sunusi, ya je ya kai wasu motion ne a majalisa da nufin zai kare musulunci. Daga ciki akwai Islamic banking. Har zuwa yau ɗin nan debate ake akan matsala, har shugabannin majalisar ke fitowa suna cewa su ba su goyi bayan a kawo matsalar da za ta za musu cece ku ce a cikin ainihin majalisa ba. Abin da nake magana yanzu, in kana ɗaya daga cikin waɗanda ka goyi bayan wani kafiri ya je ya zauna a wannan kujera ta majalisar dokoki ta tarayya ko ta sanatoci ko makamantan haka, abu ne wanda yake duk duniya fa ta kafirai ta amintu da Islamic banking. Makarantar farko ta Islamic Institute of Banking and Insurance a London take, makarantar farko da aka fara a duniya dangane da bankin musulunci da inshora ta musulunci. Makaranta fa, ba wai bankin ba ma, makarantar karantar da waɗannan abubuwan a Ingila aka fara yinta a London. Amma fa London by declaration ƙasa ce ta Kiristoci, ƙasar Ingila. Ba wai ƙasa ce yadda za ta ce ba ruwanta da addini ba, a'a. A cikin kundin tsarin mulkin su suke nuna wannan ƙasa ce wadda ta ginu akan addinin Christianity. Amma fa a ƙasar akwai makaranta ta farko ta karantar da harkar ilimin banki da inshora na musulunci. Sannan akwai bankuna da kamfanonin inshora na musulunci a cikin ƙasar Ingila. Amma an kawo a Najeriya sun ce wannan wani salo ne na a ce za a yi kaza, za a yi kaza. Yanzu da bari ka ji, ko da hukuma ka rubuta wa kana neman wai za ka kafa makaranta ta addinin musulunci wadda za ta zama makarantar sakandare ce da firamare da naziri da makamantansu ta addinin musulunci, ku ji, sai su ce babu wannan a cikin provision na constitution na ƙasa. Me yasa? Wai saboda kenan yanzu ka takura wannan makarantar ga wani yanki na wasu mutane. Domin yanzu tun da ka ce makarantar ta addinin musulunci ce, to yanzu kamar me? Kamar yanzu Haya Islam, babu makaranta ta Haya Islam fa wadda take da registration Da ma'aikata ta ilimi ta tarayya babu ita. Don haka ko Federal Ministry of Education ka je a sa maka hannu a takarda ta makaranta haya Islam, za ka fita ƙasar waje ko ba za su saka maka hannu ba sai in sun ga ma'aikatar ilimi ta jiha ta amintu da wannan makaranta. To shi kenan, a bisa wannan amincin kawai sai su ɗauka, tun da ta jiha ita ta amintu, to su ba ruwansu. Amma su a wurinsu babu irin wannan. Amma abin da nake cewa, yanzu a London akwai makaranta nursery da primary da secondary ta Yusuf Islam. Background ɗin makarantar shine addinin Musulunci. Amma a Najeriya wai ba damar ka ce makarantar ka nursery, primary, secondary background ɗinta addinin Musulunci ko kuma ta addinin Musulunci ce ma, sai ce ba za a baka lasisi ba. Banki na addinin Musulunci sai a ce a to shi kenan ka ware wasu kenan ban da wasu. Don haka tashoshi irin su STV, Channel News da tasha ainihin AIT, kullum da safe aikin kenan su je su ɗibo masana a fannonin harkar kasuwanci da banki. Kullum jayayyar da ake kenan, su ta san ba su amince ba. To kullum abin da muke kira ga musulmi, su ɗin musulmi su zama suna da faɗaka. Kana buga musu waya, abin da zaka ce, wannan abin da kuke cewa ba ku amince ba, amma akwai a London. Idan kuna cewa ba ku amince ba ne saboda Kiristan Najeriya, Christianity na Najeriya ya samo asali ne daga ƙasar Ingila. To ba shi kuma a ƙasar Ingila wannan abin da ba ku amince da shi ba, ba mu sani ba kun fi su fahimta addinin Christianity ne ko kuwa kun fi su sanin haɗarin addinin Musulunci ne? Ya kamata makarantar Yusuf Islam, barin gaya muku, a cikin London take. Hasali har an kai matsawar da gwamnati ta yaba da irin wannan system ɗin nashi. Ga Musulunci ana karantar da shi 100% a makarantar. Ina ce 100% ina nufi Musulunci kai a jimillance, don akwai abubuwa da ba mu amince da shi ba, don suna daga cikin waɗanda suke music da sunan Musulunci da sauran abubuwa, suna cewa Musulunci ne kaza kaza kaza. Amma abin da nake nufi, Musuluncin 100% a yadda suka sa, sannan kuma karatun boko 100% kuma suna tafiya daidai wa daida. Da aka tafi aka tafi aka tafi, gwamnati ta yaba wa irin wannan maja ta syllabus ɗin da ta kawo Yusuf Islam ta yi. Ya ba da makarantar ga gwamnati, gwamnati za ta ci gaba da gudanar da makaranta a bisa haka. Sai ce bai yadda ba. Sai ta ce ta ɗauki nauyin duk abin da ake buƙata to a makarantar, za ta biya malamai kuɗi, za ta rinka kawo littattafai da kwamfutoci da duk abin da ake, amma ya je gudanar da makaranta a hannun shi. Ya ce ya yarda. A yanzu a haka ake a London. Amma fa ga khalfiya islamiyya, Islamic background makarantar. Amma a yanzu da za ka tafi CAC ka ce kana son ka kafa makaranta, ka ce mata Ojukwu Nursery and Primary School, kaga karewa kafirci kenan Ojukwu. Amma sai ka ce with an Islamic background, sai CAC sai ta dawo maka ta ce a'a, a cikin tsarin ƙasa ba za a yi rijistar makaranta wadda take da Islamic background or religious background. Hakikanin abin da yake faruwa yanzu, inda ka ga debate ɗin da ya faru daga kwanaki 4 da suka wuce ko 5 zuwa yau akan wannan matsalar ta Sunusi Lamido Sunusi, ya kai wannan matsalar an je an ta tukawa kaza kaza, shi ɗin Allah ya mai bakin tsiya ne daidai da su. Ina fata an gane. But amma abin da zaka ce wai ina ɗan majalisun mu na dokoki da kuka zaɓa a nan suka tafi? Sun tafi su kare addinin ku ne da al'adunku da interest ɗinku. Don haka wata sanata kawai sai ta tashi sai ta jawo takarda ta ce gashi daga gwamnatin jihar Enugu ne ko Anambra, ta ce su san cewa da Sunusi Lamido duk an aika jihohi duk sun amintu da wannan tsarin banki ɗin. Gwamnatin Enugu tana cewa ita ba aika mata ba balle ma ta amince, ga takarda tana wakiltar mutanen ta ne.
Ba sai wani daga jihar Borno ko Sokoto ko Katsina shi kuma sai tashi, shi kuma sai ce ga inda mu kuma jihohin mu suka amince, amma sai suka yi shiru. Shi yasa mataki na farko, idan har ɗan arewa musamman musulmi da waɗanda suke ɗan kudanci musamman musulmi, ko kuma in ce musulmi na arewa da kudu da ko'ina, matakin farko wannan ilimin da ake tabajjuj da shi a ƙasa, duk abin da ka tafi zaka karanta, ka je ka goge ka ƙware a wannan fagen. Gogewa da ƙwarewar da zaka zama kana da malaka ilmiya qawiyya, ma'ana kana da professionalism a fagenka. Sannan kuma turancin ya kamata kowane musulmi ya tsaya goge da shi, domin yawa a majalisa akwai masu abin faɗi, amma ba su da bakin da za su yi magana. Inda da Hausa za a yi jayayya, a'udhu billahi, yanzu ne zai saba riga ya buga tebur ya fara da ashar, kafin a tsaye da shi ya ci nasarar magana, amma da turanci ne fa. To su kuma waɗancan za su taho, duk wanda za a zaɓa ba za su taɓa zaɓen husalatun ƙauni ba, ba za su taɓa zaɓen banzan dangi ba, sai sun tabbatar wannan in ya zo zai iya tsayawa ya yi magana baya jin tsoro. Na haka za ga akwai wanda kullum ya tashi dictionary ma nake kiran shi, idan zai yi kalmomi 30 guda 28 dukkan su jargons ne, dukkan sai ka duba dictionary daga Edo State. Tashi ya kakakaka ya jawo nan ya jawo nan ya jawo nan, galibi ma ba a sanin me yake cewa saboda irin nau'in turancin da yake cewa. Amma ni abin da nake cewa, shin ba mu da gogaggu ne da ƙwararru? To amma mu a arewa asali saboda wannan bala'i da muka yanko ciki na gargajiya, har yau ba za mu yarda a ɗauko mutum a bisa cancanta a tura shi ya tafi wakilci ba. Sai dai a ce wani yana goyon bayan wani, wani kuma yana goyon bayan wani, za ka kawai shi za a tura.
Ai malam, ƙididdiga ta nuna a Ingila gaba ɗaya.
Na'am?
Statistics ta nuna Ingila gaba ɗaya musulmi 4% ne.
Na'am.
The whole of England. Kuma ana Islamic banking. A South Africa musulmi 2% ne. Ana Islamic banking. While in Nigeria musulmi da over 60%.
Eh, kuma ba wai ana yi ba ne, amma kawo maganin ne kawai an kasa yadda a zauna a tattauna.
Yes.
Daga kusan kwana 7 zuwa yanzu duk jaridun Najeriya da duk shafukan intanet da ke fita Najeriya, musamman harkokin kasuwanci da tattaunawa, duk akan wannan da gidajen rediyo da gidajen talabijin da sauransu, duk abin da suke ke. To me ya ja? Saboda kawai ba mu da wakilci na gari. In ka dubi kusan duk waɗanda suke kan mukaman da ake ganin cewa suna wakiltar musulmi a Najeriya, kawai sun tafi ne saboda su yaran wane ne. Za ka yi da zai iya magana yadda ta kamata ba, don ba za a ɗauko shi a bisa cancanta ba. Ko kun fahimta jama'a? To gaskiya saboda Allah wannan shi ne, kafiri ya zo wurin ka ya ce kai mishi addu'a dangane da wani matsayi da yake son ya kai, to kafiri duk inda ya kai ka tabbatar da cewa sai ya yi ɗayan abu biyu ko kuma duka, shi ne ko dai sai ya yi faɗa da musulunci ko kuma sai ya ɗaga addinin shi. To duk wanda ya yi to rushe ya ce ga addinin musulunci. Faɗa da addinin musulunci rusa musulunci ne, ɗaga wani addini ba musulunci da rusa musulunci ne. To wajibi ne gaskiya al'ummar mu ta musulunci a rinka taka tsantsan. Allah ya kyauta. Na'am, wa alaikum salam.
Allah ya ta mana.
Na'am malam.
Kwanan ba an yi karatu game da gangan jikin ɗan adam cewa haramun ne mutum ya sai da ko ya cire kyauta haka da sauransu na jikin Malam, kamar abin da mutum ke irin da shakku da haka ko ba da jini ko da
Eh. Na'am. Abin da yake gudana irin jini za ka iya ɗiba ka bayar, amma abin da yake daga wannan ba ka da wani shi ba yadda zai toho ba za ka iya bayarwa ba. Ƙodojinka da Allah ya maka guda biyu ya yi su ne kamar injina ne na jirgin sama. Jirgin sama yana da inji biyu ko sama da biyu saboda haɗarin da ake fuskanta a sama ake. Idan ya lalace ba fakin za a yi ba, a sama faɗuwa za a yi.
Jirgin sama, ka duba, mota inji ɗaya take da shi, babur inji ɗaya ne, don in ya lalace sai a tsaya a gyara ko a sauya. Wannan injin shi ƙwaya ɗaya ne, in ya lalace a sama ba za a yi fakin ba, faɗuwa za a yi. Na haka duk jirgin sama yana da injina da dama, wani guda huɗu yake da su, wani biyar. Da zaran wannan ya afale sai wannan ya ɗauka automatically, da wannan ya ƙi aiki sai wannan ya ɗauka. Haka koda take a jikin ɗan adam, tana tace jini da wasu abubuwa na jikin ɗan adam waɗanda da zaran ta tsaya to ɗan adam zai iya mutuwa cikin 'yan wasu lokuta takaitattu. Sakamakon haka sai Allah ya guda biyu, ɗaya na aiki a lokacin, ɗaya tana tsaye. Da zaran wannan ta tsaya sai wannan ta ɗauka. To in ka kama ɗaya ka yanke ka je ka siyar ko ka bayar kyauta ko makamantan haka, wannan tana tsayawa ne za ka yi sai ka mutu. Ka haddarar da ka watsar da ka wulaƙantar da hikimar Allah a cikin halittar shi. Ina fata an gane. Saboda haka gaskiya saboda Allah malamai sun tabbatar da rashin halaccin ire-iren waɗannan abubuwan. Waɗannan matsalolin suna daga cikin matsalolin da in karatun ne ya karatu, in mun zo a wasu munasabat za mu rinka tsaya muna gabatar da laccoci a kai. Don haka kamar yadda nace, shi wannan karatun littafin Tibbin Nabawi ba shi daga cikin tafan da ba a sa rai wai za a sauke shi a shekara 2. A'a, karatu ne for life. Domin karatu ne inda za mu rinka jan shi kamar tantani ko kamar alewa. Duk inda muka samu wata gaba za a iya tsaye da karatun na tsawon wata 2 ko 5 ana tattauna wannan mas'ala. Kamar irin wannan, ina hukuncin mutum ya sai da ƙoda shi, ina hukuncin kaza. Za a raba wa mutane takardu ne a bi a karanta su don ka san su, sannan a faɗi littattafai na musamman waɗanda za ka je ka faɗaɗa bincike a kai. Ba don kuma ba saboda a samar da malamai waɗanda suke daidai da zamunansu. Yanzu misali, na daga cikin irin wannan sai a zo ana tattaunawa dangane da abin da ya shafi jinin haila. Me yasa mace mai ciki so da dama sai ka gabata jini? Me yasa so da dama kuma in ta kusa haihuwa sai ka ga jini yana zubowa? Waɗanne irin hukunce-hukunce ne ke da alaƙa da jinin haila? Sai mu zo muna tattaunawa. To a nan ne za ka ga an fito da abubuwa da yawa waɗanda suke da alaƙa da kiwon lafiya, kula da kaza, kula da kaza, kula da kaza. To gaskiya saboda Allah dai za mu muna fata za mu tattauna irin waɗannan. Na malam. Alaikum salam.
Ana abin da shafi ruƙuya, kamar yadda ke faruwa, wanda ke yana wannan aiki a san haka, kamar ɓangaren magunguna, za ka ga wasu ko wata ta zo da wata buƙata ta kace ta ce an ta bata labari ta zo an ba ta magani akan matsala ta samu lafiya. Sai ta zo ta gabatar da bayanin ta akan abin da ke damunta. Daga nan kuma sai ta fito ma da wani bayani ko ta ce tana samun matsala da mijinta ko kuma wasu zai bukatu daban da sauransu. Shi wasu suna ƙoƙarin ganin kamar irin masu irin wannan abubuwa. Malam, kamar irin wannan misalin, wani irin shawara ne malam ke ba
Wato asalin shi ne matsalar da ta faru, na so a tari wannan matsalar tun da wuri da muka fara yin ruƙuya, amma sai kowa ya ɗauka cewa ita ruƙuya ɗin kamar matsayin karatu ne wanda kowa iya kawai ya je ya abin da ya so. Asali tun farko na yi sha'awar a ce ita ruƙuya ta fito a siffar cewa wani abu ne na musulunci, kuma yadda ba yadda za ka iya bambancewa. Yanzu misali, duk inda ka je ka ga ana sallah, ba yadda za ka ce ga kiristoci can. Eh, to na so a ce tun farko da zarar an tsara ruƙuya za ta bayyana da wata sura yadda da ka zo kai ka san musulunci ce ba tsubbu ba. To amma sai haka ba ta samu ba, don haka haɗin tsubbu sai suka shiga ruƙuya. Wasu kuma ba 'yan tsubbu ba ne, ruƙuya suke, amma kuma sai tsubbu ya shigo musu. To shi ne za ka ga ka zo ka ba ta magani, ta je ta samu buƙata akan jinin haila da take, ta warke. Sai kuma ta zo ta ce maka wallahi tallahi tana da labarin cewa mijinta zai yi kishiya, kaza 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 kaza. To shi ne take so a mata istihara. Duk sanda ka ji haka shikenan, ɗan tsibbi ne suke wa wani istihara. Don ma'ana istihara a wurin ɗan tsibbi shine duba, a duba mata a gani. In ba ka da istihara ta shari'ar musulunci, kowane musulmi yana yi da kanshi ne, duk raunin shi, duk rashin karatun shi. Kaga a nan wace shawara ce za ta zama mafita ga masu yin ruƙuya kenan?
Babu wata shawara da ta wuce kai ka yi ƙoƙarin bayyanar da harkarka akan cewa tsabar musulunci ce, ta hanyar duk wanda ya zo wurinka sai ka zaunar da shi tukuna, sai ka kawo mishi wasu bayanai waɗanda zai fahimce ka a mai wa'azi ma tukuna, ba a bai ba da magani ba. Sannan ka yi ƙoƙarin tantance mishi tsakanin wannan abun shine musulunci, wannan kuma ba musulunci ba ne. Sannan a cikin haka kai ƙoƙarin hazzarar da shi game da 'yan tsibbi, 'yan duba, 'yan bori da makamantan haka. To ba yadda daga ƙarshe zai buƙatar shi za ta biya, ya taso maka da kuma irin buƙatun da ya san waɗancan na yi. Misali, mutum ya zo wurinka, ka fara nuna mishi cewa Allah ya sa baka da layu, eh, sai wata ƴar matsala ce, sai ka ce to ka zo ka kawo ta ƙona ta, ko kuma ka je ka ƙona ta. Kina da wani farin saƙi da aka taɓa baki, ko kina da wata ƙwarya, ko kuwa kin kama wata agwagwa kin ɗaure a gida saboda wani mai magani ya ce ki ɗaura agwagwa a gindin rijiya? Sai ta ce eh. Duk sai ka bi ka bincike irin waɗannan abubuwan. Duk wannan wa yake da suna Musarimul Battar, Wahid Abdulsalam Bali, duk sai da je waɗannan abubuwan waɗanda in aka gabatar da mutum irin wannan, yana da wahala ya yi tunanin kai ɗan tsubbu ne. Amma kasantuwar duniya ta daɗe da 'yan tsubbu, kamar da zaka ji a lauyi abin nan lakcocinmu da za mu abin nan gabatar a masu zuwa, menene ya faru? Sai wani duniya gaba ɗaya kawai ta ɗauka duk abin da aka ce ba da magani to kawai tsubbu ne, bori ne, bokanci ne, duba ne. Allah ya kyauta. Na malam. Wa alaikum salam.
Ana tambaya game da hukuncin jini da ake bayarwa, ya halatta da mutum ya ɗebi jinin shi a sa matar shi?
Ya halatta. Ya halatta musulmi ya ɗauki jinin shi ya bayar a sa wa matar shi, ya halatta. Asalin abin da mutane suke tunani wato ba haka ba ne, kamar ai tunani yau ai kai ba jininta ba ne, ita ba jininka ba ce. Asalin wannan kalma ta jini da ake cewa ai ba kuma wannan nau'in jini ake nufi ba. Jini da ake nufi a nan maniya ake nufi, ma'ana wannan jinin wane ne, wannan jinin wane ne, ko ɗanka da za a ce jininka, ai ba jininka ne ka ɗiba aka zuba matarka aka haife shi ba. Saboda haka babu laifi dan namiji ya ba da jini an sa matar shi, ko mace ta ba da jini an sa mijinta. Na wa alaikum salam.
Bayan Ibn Qayyim ya yi ta yin maganganu da yawa, yake nuna cewa yana haɗa shi likitanci a gaban sallallahu alaihi wasallam da likitancin likitoci da ke na zamani da yake faɗin bayani kamar su ruwa
Mai maganin gargajiya, eh.
Malam, sai yake nuna a shekaru da Ibn Qayyim ne, shekaru 600 da wani abu, akwai likitoci ire-iren wannan zamani na wancan.
Akwai nuna akwai likitoci sosai, likitoci irin na bature ba, fiye da haka ma littattafan da ya rinka amfani da su na Jalinas da sauransu, Girkawa suka rubuta tun kafin Annabi Muhammad ma ya zo duniya sallallahu alaihi wa sallam. Akwai likitoci sun yi waɗanda suke likitanci ta hanyar bincike da karatu da sauran abubuwa, inna ma inda likitancin su yake da naƙasa ɗin da babu hasken annabta a ciki ko kaɗan. To amma abubuwan da ya zama ba kuskure ba ne, za ka ga a cikin littafin Ibn al-Qayyim ya rinka ɗibowa, sai ka ji musamman ka tafi daga ƙarshe wasu wasiyoyi da ya rinka ɗibowa dangane da kula da lafiya, sai ka ji ya ce Jalinus ya ce kaza. Kaga Jalinus ɗin nan ba girke ne, ba ma guje, ina fata an gane haka. Gashi nan sai ka gani wurare da dama. Saboda haka akwai waɗannan likitocin, sai dai ba musulmi ba ne. Wannan likitancin nasu shi ne ai bature ya haɓaka a yau, da ya haɓaka shi a yau da kuma irin harkar likitanci da ta haɓaka ta musulunci a ƙasar Andalus, sai bature ya ɗibo abin da zai iya, shi kenan sai ya haɗa. Shi yasa za ka rinƙa gani a ciki akwai asalin girkanci na turawan girka, likitancinsu da kuma na musulunci ya shigo cikin na bature gaba ɗaya. To don haka a yau sai ka ce suwaye ke wakiltar waɗancan likitoci da Ibn al-Qayyim yake magana? Su ne waɗannan likitoci yan boko. To kaga kai don ka sauƙaƙa wa kanka, sai shine nake kwatance da cewa irin waɗannan likitocin, ina fata an gane, waɗanda wato nazariyat ne. Na wa alaikum salam.
Ya halatta ya ba matan shi jinin shi.
Na'am.
Wanda ba matan shi ba
Ya halatta ita ma. Bayar da jini wannan babu wata matsala ko kaɗan. Alaikum salam. Na alaikum salam.
Wanda hukuncin da za ka je lokaci za a yi magani, sai a ce a yanka agwagwa a tare jinin a haɗa da cewa kaza a ba yaro.
Duk aiki ne na yankin da kawai ka a bata lokaci. Wa alaikum salam.
Malam, tambayar ne da nake yi shine game da a cikin wannan mukaddimar da aka wani asali da aka karanta na Urwa da yake tambayar Aisha game da magani.
Na'am.
Yana cewa yana mamakin sanin magungunan. Sai ke mai bayanin yadda aka yi ta sanin cewa ta hanyar kawowa da mutane suka dinga yi na al'ada haka.
Na'am.
To lokacin da aka jarraba shi ganin cewa ya tabbata ya amfani wannan maganin ya yi amfani. To a wannan lokacin yana ganin shi ana al'ada ko kuma shi ma hasken annabta ya shiga ciki?
A hasken annabta ya shiga ciki, ai mun amsa wannan tun a can. Eh? Na gargajiya ne sai aka ɗauko shi annabi ya bada shi ko annabi ya amshe shi ya abin. Ko kuma ko ba haka ke tambaya ba, ko kuma muka ce kai ɗin nan a yanzu sai ka ɗauko wani maganin gargajiya amma sai ka baza shi a bisa ƙa'idoji na sunna, sai ka ga ya haye shi kenan ya zama a tsibbin nabawi. Shi ne ka yi amfani da principle ɗin kenan. In ba haka ba kenan tsibbin nabawi zai ƙare kenan, ko kuwa zai zama kamar ya baka ya koma na gargajiya, a sha zuma yadda annabi ya ce a sha, ka a ƙara, ana ƙara sai a ce an yi bid'a. Ba da haka ne waɗannan suka zo suna cewa ruƙuya kafirci ne, in ka ce kaza zai ce to ya annabi ga abin da aka ce, ukhruj ya abi Allah, ana ukhruj abi Allah ana rasulullah, kai kuma dan me yanzu haka ke hira da shi? A'a, waccan nazariya ce ai, ba lalle ne yadda ka mu'amalanci yadda annabi ya mu'amalanci wancan zai mu'amalance shi ba, don ba abu ne na tsarin ibada ba, mu'amala ce. A cikin mu'amala kuma principle din ake amfani da ita kawai. Misali, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sai raƙumi wurin Jabir, akai kaza akai kaza, suka isa gida kuma sai mun mishi da raƙumin shi. Kai kuma yanzu sai aka ta kama ka da wani abokinka ko da wani almajirinka sai kuka yi amma akan mota, sai a ce to kai ma ku ya zama bid'a, sai dai ku yi akan raƙumi. Shine hadisin ya ce ka'idar ake so kai ku kiyaye. Saboda haka asali a cikin harkar ba da magunguna ka'idodin ake so. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama da za su ɗauki kaza su ce ya jika kaza ya haɗa da kaza, sai ya dubi abin tukuna a bisa hasken wahayi, in bai saba ba sai ya amfani da shi. To yanzu gamsuwa da ya da amfani da yadda da abin shi ya mai da shi annabawi. Kai kuma yanzu da aka baka da annabi na da rai sallallahu alaihi wasallama sai ka kai mai ya duba maka, sai ya ba shi da rai sai ka ɗibo abin sai ka haskaka shi a bisa hasken wahayi, kai ma ka yi amfani da mai ka'idar da shi ma ya amfani da ita. Saboda haka ya zama abdul nabawi. Ai da haka su Ibn al-Qayyim din suka yi yin abdul nabawi. In ba haka ba abdul nabawi in na annabi ne keke da keke da ke cikin wannan littafin ai bai wuce shafuffuka ƙididdigaggu ba. Amma Ibn al-Qayyim sai koma yayi ta jawabai, yayi ta jawabai, yayi ta jawabai, duk da sunan wannan menene tibbin nabawi, ka'idojin da ya tsaya akai. Sai kai da Ibn al-Qayyim ya zo fa har sai da ya magana game da shari'a annabi game da gida. Annabi baya yin gida wanda yake matsatsi ne zafi, annabi baya yin gida wanda yake ɗorin ɗori balle ya faɗo ya kashe mutane, annabi baya yin kaza, annabi baya yin kaza, annabi baya yin kaza, duk sai da ƙa'idodin waɗannan ƙa'idodi game da sutura wacce iri kaza kaza, ƙa'idodin yake bi kawai sai gina. Sai ka ga hadisan da zai kawo ɗan kaɗan ne, amma kuma abin da zai sharhin fa sai ka gan shi ya ninka ninkin ba ninkin ninkin ba ninkin. Sai ka ce to duk ina ya samu wannan bayani dangane da jima'i. Yanzu ka zo cewa ammal jima'u wal ba fa kana hadihu sallallahu alaihi wa alihi sallama fihi akmalu hadi yahfazu fihi as-sihha wa tatimmu bihi al-ladha wa surur an-nafs wa yahsulu bihi maqasiduhu allati wada'a wudi'a li ajliha. Fa inna al-jima'a wudi'a fi al-asl li thalathati umur hiya maqasid asliya. Gashi nan da ya kawo su, kaga ga ce qala Jalinus, kaga maganganu ya kawo da ya gama na annabi kuma sai ce ga wani babban da magujewa ce kaza. Saboda me waɗannan maganganun da wannan ɗin yayi ba su saba ka'idojin annabi ɗin ba, duk sai ya saka su a matsayin ne a tibbin nabawi. Saboda haka asali wato asali abin da ake kiran mutane su fahimta, kowane ilimi yana da qawaid, yana da usul. To in ka iya qawaid da usul shine ka samu ilimi.
Amma yanzu dan ka haddace risala, har yanzu kai ba faqihi ba ne. Dan ka haddace Bulugul Maram, har yanzu kai ba muhaddisi ba ne. Amma sanin ka'idojin, to a nan yanzu ka'idojin da ke so a gane. In ka gane ka'idojin, to kai ma kenan zaka ci gaba, zaka ci gaba, zaka ci gaba. Ina fata an gane. Na'am. Wa alaikum salam.
Ƙarin bayani ne akan
Eh.
Ƙarin bayani nake so.
Ta wannan fannin? Ai mun yi ƙarin bayanin, to kaga dole sai yanzu ka haddade mana ƙarin bayani ta wannan fage.
Yanayin yadda suke bayanin maganar su da kuma yadda manzon Allah ya musu nashi bayani, shi ne nake so in ƙarin bayani.
Wato abin da yake faruwa, su suna wannan kaɗa kilimi shine kamar haɗa auren dabino mace da namiji, da tunanin cewa in fa ba a yi haka ba, to babu yadda dabino zai yi. Shi kuma annabi yana so ya cire musu sababin haihuwar dabinon daga aikinsu, su ɗauka cewa daga Allah ne. Iyakar abin da yake so ya cire musu kenan. Sai suka fahimci to yana hana su ne, sai suka daina. Misali yanzu idan ka fahimci cewa babu wata hanya da Allah zai iya samar da ɗa ta jikin mace sai namiji ya sadu da ita, sai a ce maka a'a, ba haka ba ne. Abin da ake so ka mai da al'amari ga Allah, ko da namiji ko babu mace za ta iya haihuwa, ko da mace ko babu namiji zai iya haihuwa, a hannun Allah ne. Sai ka ce yaya? Sai a ce ga Adam a jikin shi Hauwa ta fita, ga Isa ya fito jikin Maryam, wannan babu mace, wannan babu namiji. To sannan ga Adam shi kuma babu macen babu namiji. To kaga yanzu kadai abin da annabi yake so ya cire musu sallallahu alaihi wa sallam, kamar da ya ce la adwa, da ya ce la adwa, da yake cewa abin da mutane suka ɗauka in na zauna da kuturu na ci abinci ko na sha daga kwano ko kofin da kuturu ya sha, ni ma kuturta za ta kama ni. Sai annabi ya ce a'a, kuturta ba za ta kama ka ba, amma Allah zai iya sa ta kama ka, kuma Allah zai iya hana, amma kaka ce za ta, wato za ta kenan da kanta. To da kanta din ake so a cire maka, ka ɗauka a hannun Allah ne. In ka ce ba haka ba, sai a ce je ka ka ga mutumin da yake uwar shi kuturwa ce, ya sha nonanta, ta dama mai fura, komai ce mai, kuma gashi nan sanɓale ne. To yanzu ka ɗauka ita ce take tashi ta koma, kawai yanzu daga ka sha kofin ruwa sai ka ce bari an ce kuturu ya sha ran nan, to bari ka je a duba ka, a maka medical check up a duba. Sai a ce to dan da kuturu ya ta haifa kuma fa ba ka ganin kuturtar ba ta kama shi ba? Ashe wannan zai fassara maka ba kuturta ce take tashi ba. To haka wannan haɗa auren ba shi ne ke sa dabino ya haihu ba. To su kuma sun ƙudurta cewa haɗa auren shi ne, shi kuma annabi yana so nuna musu haɗa auren sababi ne, amma in Allah ya so dabino ya haihu zai iya haihuwa ko ba haɗa auren ba. So kawai saƙon ana son a cire musu wancan aƙidar ne. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah. Za ga Ibn al-Qayyim a cikin littafin za ga yana ta yin haka. Sai da malamin tauhidi in aka zo kan abubuwa da yawa sai da yana ta sai ka fahimci kamar yana rushe wani abu ne a musulunci, kuma a'a, ana so a kiyaye maka tauhidi ne, ka yarda cewa kawai a hannun Allah ne. Dubi addu'a, Allahumma rabban nasi azhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifa'u shifa la yughadiru saqama. Gaba ɗaya an maida mai a wurin Allah, amma kuma tattare da haka tunda an yarda a wurin Allah ne, dan me ake faɗin haka? Da ba sai a bar shi da Allah ba? Ko kun fahimta? An kanka na ciwo daga waye? Waye zai cire maka? To kuma dan me za a zo ana cewa Allahumma rabban nasi? Ashe ba addu'ar ba ce, eh, amma abin da ake so ka ɗauka shine Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ita addu'ar ta zama sababi. In ba haka ba akwai mutumin da kanshi zai ciwo ya ƙi yin addu'a, wani ma ya kafircewa addu'ar kuma ya warke. To in ka ɗauka cewa dole a sai ka ɗauka Allah ne ke amfani da addu'ar in ya so ya warkar, in kuma ya so ya warkar babu addu'a, in kuma ya so a ta addu'ar ya ƙi warkarwa. So yanzu ne ake so ke na nuna maka a hannun Allah ne kawai. Na'am. Alaikum salam.
Game da gurɓata ruwa na gari haka,
Eh.
Idan ya kasance kamar makiya ne kuma ba za a iya gurɓata ruwan.
Kamar yaya?
Kamar suna da wani wuri da suke shan ruwa ko rijiya haka ko.
Baya halatta a yi makiya ko kafirai haka sai in ana yaƙi da su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi haka, na tsammanin ko a Khaibar ne ko a ina ne, kamar da ɗan Fodiyo ya hujja da haka shi ma lokacin da ya je yana yaƙin Gobir, zai tsintsince shukar su gaba ɗaya a bayan gari, zai a gurɓata musu ruwa, a zuba tunya a ciki, a zuba guba, in sun sha su mutu. To duk sai in ya tabbata makiya ne da ake faɗa da su ko kuma kafirai ne da ake faɗa da su, amma ba wai haka su dandan wani ba musulmi ba ne sai a ce a je a yi poisoning ruwansu. Alaikum salam.
Game da zafaran da za a yi ma jariri ko mace.
Eh, kawai da kakken zafaran ne kawai mace mai ciki za ta rinka jiƙawa tana sha, haka kuma jariri shi kuma a kwaɓa a shafa mishi aka. Na? Wanne? In dai ya danganta, saboda wani na man artificial ne, ba na asali ba ne, shi kuma asalin ne ake so. To asalin shi in ma irin daka ne irin na zamani yanzu, don suna da injina da daka ko yake zuwa, ba ya buƙatar sai an haɗa shi da komai, ana shafawa akan makalewa ma yake yi. Ko kanka in kai ƙwaryen molo kana barbaɗawa, sai ga yadda hoda ke makalewa kanka haka yake makalewa, so za ka buƙatar sai ka haɗa shi da komai ba. Amma da da ake niƙa shi ne haka da ɗan dutse haka, sai zama ba zai gari ba. Amma yanzu a gan shi gashi nan suna zuwa da shi a roba, an daka shi ya yi rumbuɗiɗis, to in aka ɗauko aka zuba a kafin ga kawai shi kenan. Wa alaikum salam. Na?
Kamar a ce tunda a lokacin jariri yana jariri sai aka sa mushi na mai ɗin.
Eh.
To amma a ƙarshen wannan bayani to ana iya sa musu na garin ko an maka.
A'a, ai dama dai ka'idar sawa shi ne ranar askin shi na bakwai. Amma sawa kuma koyaushe wannan har kai yanzu da kake uban ɗan ma za ka iya sawa. Haka duk da yanzu za ka iya aske kanka, musamman in kana ganin akwai wasu abubuwa da kake zargin kanka da shi. Sai ka aske kai sai ka shafa za'afaran ɗin kai ma. Wa alaikum salam.
Malam, dangane da addu'a da ake wa yara.
Addu'a da ake wa yara.
Suna ƙanana kamar wani kuma da kuma
Na'am.
Ana yi ana dafa kan yaro ne ko za a dafa kan shi a tufa ne mai ciki da
Za ka iya yi duk. Badruddin al-Aini ya kawo maganar dafa kai ko maganar tofawa ko kuma a yi haka ba tare da dafawar ko kuma abin nan.
Malam, idan yaro ya riga ya girma, ya cikin za a iya koya mai?
Za a iya koya mishi ya yi, shi ke ne rinka yi da kanshi. Wa alaikum salam. Eh, ruqya. Eh. Ne. Haka ita ma. Ko ba muharrama ba ce, amma dai ya zama ai adama za a yi ne a da wani muharramin ta a gaba, kamar wannan da yake tambaya. Galibi in ka ga mace tana ce maka to dama mijinta ba za ka ba, ita kadai ta zo wurinka, amma mijinta ya kawo ka an yi mata, ya kawo ta an yi mata ruqya, kuma za ta ce to dama gashi yana so ya tsara kishiya. Yanzu ba addu'a take nema ba, ƙara take kawowa ce, shari'a za a yi. Na wa alaikum. Eh. A'a, ai galibi da mace ciki in ya kai wata 5, 6, shikenan za ta iya fara shan za'afaran, shikenan kawai kullum za ta iya sha. Wato asali yana sauƙaƙe duk wasu abubuwa da za su jawo wahalar naƙuda ne. Na haka kawai sai ta haifi ɗan cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Na wa alaikum salam. Na'am. Eh. Majina, eh.
Majina har abada sun tana kawo lafiya mata amfani komai, amma a yanzu sai mutum kalli da ake halin shi su ce su yi kansu amfanin da yake su ba su yi kansu a wani sabon.
Ban ji ba.
Abin da shi fahimta, majina har abada tana kawo lafiya mata amfani komai.
Eh.
Amma sai sun na wannan lokaci a yanzu da muke a zahiri ga sai mun ga sun kansu amfanin da wani ne ma mutum na ba su kansu wannan amfani.
Eh. Eh. Shi ne bayanin da ne ɗazu, ko ka zo a makare ne. Asalin abin da ya same mu ɗin ne yanzu na lalacewar yanzu, Allah ya kyauta, mu ne muke neman mu zama majinar, amma ba mu zama ruwan ƙurjin ba. Akasi ne ya faru.
Kamar kalmar da na saba cewa, in ka ga ɗan banza ya miƙe, nagari ne ya zauna. Saboda haka lokacin da musulmin suka riɓe suka lalace, shi ne sai waɗannan kiristocin suka ɗago. Da haka in ka dubi yanzu abubuwan da kiristocin suke yi, ba sun tsaye ga irin wannan ruɓaɓɓen addinin nasu da tabbas ba inda za su je. Amma yanzu kiristocin ne suka ɗauki matsayin da ya kamata a ce musulmi su suka ɗauka. Na'am.
Galibi irin lalurorin da yake tattare da mu, ko kuma ce mu na ciwon kafa da makamancin haka.
Na'am. Na'am.
To likitoci sukan wasu sukan ce ainihin a daina cin jan nama. Wasu sukan ce ainihin a rage. Illa iyaka su ba da shawara a cikin kifi ko naman.
Haka.
To shi irin wannan, malam, idan mutum ya ci irin jan naman nan, ga shi dai halal ne. To shin akwai wani aiki ko kuma ainihin laifi ga ainihin yin haka?
Ibn al-Qayyim ya tattauna wannan matsalar da wasu malamai da ke rubuce rubuce a wannan zamanin. Wato ba ana cewa haramun bane, amma akwai abin da yanayin jikinka, kamar yadda muka yi magana ran nan, yanayin jikinka bai ba da damar ya karɓi wannan abin ba, zai cutar da kai. Sakamakon wannan sai a ce to kada ka ci kaza. Don haka a ƙarshen littafin nan za ku ga hata matsalolin da na sha magana akan an yi tambaya sai a ce hadisi ne, sun sha ba hadisi ba ne, bincike ne da likitoci. A ce kar ka ci kifi kuma ka sha madara, ba an sha faɗin haka ba? Salisan ba hadisi ba ne, maganganu ne ma galibi su jalin ɗin da sauransu suka yi. Amma abin da magana take cewa shine sai ka ji sun ce in kana cin kaza to kaza yana da kitse, wanda kitsen nan zai je ya rinka daskarewa a hanyoyin jini, sakamakon wannan kaza da kaza zai rinka faruwa, amma rinka cin naman kaza da kaza. Duk akwai a cikin wannan littafin. Ina fata an gane. To ba haram ba ne, ka fahimta, don halal ne, amma yanayin jikinka ne aka gano kai kuma wato asali jikinka ne ke da matsala, ba shi abin ba. Allah sa ka fahimta. To sakamakon haka sai mutum ya kiyaye ƙwarai da gaske. Akwai abubuwa da yawa da Ibn Qayyim ya faɗi, wallahi jama'a za ku ji sai yanzu ne likitoci suke ta magana a kansu. Na'am.
Bana kai magana da dangane da kashin shanu yana maganin ƙazuwa.
Na'am.
Kashin shanu yana maganin ƙazuwa.
Na'am.
Kurajen jiki.
Na'am.
To kamar ya za a yi amfani da shi?
Wanka za a yi da shi. Wanka za a yi da shi. Ƙazuwa, kashin shanu yana maganinta, wanka za a yi da shi, zubawa za a cikin ruwa ya yi takam, sai a ba a wanka wa mutum ya daɗe jikin shi. Banda wannan ma duk bahasin yana nan fa jama'a, wato ban san ma mu shanya roman littafin kafin ya dawo. Ruwan teku, Ibn al-Qayyim ya tsaya yayi analysis akan ruwan teku. Galibi mutanen da ke fama da cututtukan fata da sauransu, ruwan teku yana magani a kai. A'a, wanka ai ba a shan ruwan teku, har sai da ya kawo in ma za ka sha shi, ce akwai hanyoyi uku na gyaran shi, sai da ya kawo duk a nan cikin ƙiddinan. Wato asalin shi matsalar littafin ko littafin mu'akkad ne kawai, shi yasa kuka ga littafin bai shahara ba. Da wahala ka je ne maka hujja ce da kaga duba tibbin nabawi, amma sai 30 an ce ma duba Riyadu Salihin, duba Bulugul Maram, amma tibbin nabawi da mutum ya karanta ya karanta ya ce to hai ai malamai dai Allah ya saka da alheri, bai fahimta ba ne. Wa alaikum salam. Shi yasa gaskiya ku saurara, da na ce wannan nuskar zan riƙe kai, sai ga a'a, asalin nuskar za a riƙe a karance ta kaf, a yi sharhin ta, duk inda bai inganta din ba gwamma a ce bai inganta ba, bai zama kawai a karanta wadda take sahihiyar ce zalla. Eh, shi yana daga abin da zan yi ishara a kai. Na
Idan mace tana naƙuda akan yi amfani da ruwan naƙuda wajen.
eh.